Ɗanlami da mutanensa sun yi wata fafatawa ta ƙarshe da mayaƙan. Inda aka yi ta gwabza faɗa mai ban tsoro. Duk da rashin kayan aiki na zamani, tsare-tsaren Hauwa da ƙarfin zuciyar Ɗanlami sun taimaka wurin yin nasara. Yayin da sarkin azzaluman nan wato Ɗan Ƙaro ya ga an ci galabarsa, sai ya ruga tare da mutanensa. Bayan nasarar farko akan mayaƙan, Ɗanlami da 'yan sa-kai sun koma gida da nasara amma da raunuka a jikinsu. Ƙauyen Zubur ya yi farin ciki, amma Sarki Gada ya gargaɗe su: "Ku tuna, wannan ba ƙarshen yaƙi ba ne. Bawa Ɗan Ƙaro zai dawo da ƙarfin tsiya, kuma dole mu shirya don abin da ke tafe." Hauwa, wadda ke da basira da wayau, ta kawo shawarar cewa mu yi tafiyar sirri a cikin daji don gano yadda mayaƙan ke samun ƙarfin iko da makamai. Cikin dare suka tattara kayansu tare da makamai na gargajiya irin su kiba da mashi da kuma wuƙa. Suka shige cikin wannan daji. Bayan tafiyar kwanaki 2, sun ga alamun sansanin mayaƙa daga nesa, hayaƙin wuta da sautin washin makamai yana fitowa daga cikin wata babbar rijiya mai duhu. Sai Hauwa ta ce, "Wannan shi ne sansanin Bawa Ɗan Karo, amma abin mamaki, wannan rijiyar na cike da sihiri." A cikin rijiyar su Ɗanlami sun gano cewa Bawa Ɗan Karo yana amfani da jinin mutane domin yin sihirinsa da kuma samun makamai masu ƙarfi. Suna tsaka da tsare-tsaren yadda za su kutsa a cikin wannan rijiya, sai wani ɗaya daga cikin mayaƙan ya gano su. An yi hargitsi da yaƙi sosai a cikin wannan dajin, amma daga ƙarshe Ɗanlami da Hauwa sun tsira, da ƙyar suka tsira suka koma gida. Suka dawo ƙauyen nan da labarin makircin Bawa Ɗan Ƙaro, abin da suka gano a cikin wannan dajin. Sarki Gada ya ce, "Dole ne mu tashi tsaye domin yin yaƙi, yaƙi kuma na gaske, domin mu tsaya da ƙafafuwanmu sannan mu kare martabar ƙauyenmu." Ɗanlami ya jagoranci samari masu ƙarfi inda suka tsara dabaru. Dabara kamar ta gina rami mai zurfi zai kasance a bakin ƙauyen don kama 'yan mayaƙa. Bayan shirye-shirye sun kammala, suka tsaya suna jiran Bawa Ɗan Ƙaro da rundunarsa, domin su 'yan ƙauyen suna ganin sun shirya gagarumin kayan faɗa. A cikin dare mai tsananin duhu mayaƙa suka dawo da dakarunsu suna ɗauke da makamai masu kaifi. An yi faɗa mai zurfi tsakanin mayaƙa da kuma mutanen Zubur. Ɗanlami ya yi faɗa iya ƙarfinsa da kuma dabaru irin na tsalle-tsalle. Hauwa kuwa ta kutsa a cikin wannan rijiyar sihirin ta zuba wani magani wanda ya sa rijiyar ta rushe gaba ɗaya. Da Bawa Ɗan Karo ya ga an karya mai sihirinsa, ya ƙwalla ihu yana cewa, "Ba za ku iya rushe mulkina ba," yayin da Ɗanlami ya sa adda ya sare masa kai. Ɗanlami ya ce, "Zalunci ba zai nasara ba har abada." Bayan nasara, ƙauyen Zubur ya dawo cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sarki Gada ya kira taron bikin nasara inda ya ce, "Mun koya cewa jarumtaka, haɗin kai da hikima suna cin galaba akan zalunci." Bayan nan an naɗa Ɗanlami a matsayin sarkin yaƙi ƙauyen Zubur, Hauwa kuma ta zama mai bada shawara don wanzar da zaman lafiya. Mutanen Zubur sun koya cewa nasara ba ta da alaƙa da yawan kayan yaƙi, kawai tana buƙatar jajircewa. Darasi a cikin wannan labarin shine duk lokacin da mugunta ta yi yawa, gaskiya da jarumtaka suna cin nasara. Darasi na biyu shine tare da haɗin kai babu abin da ya gagara. Zaman lafiya ya fi komai muhimmanci. Ku danna mana subscribe idan kun ji daɗin wannan labarin da muka bada. Wannan shine kashi na biyu. Ga masu buƙatar kashi na farko su duba a cikin channel ɗinmu mai suna Tatsuniyar Hausawa, za su samu na farkon a ciki.